يتناول الآيات التي بعث بها محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ولكنه هناك جاء بلفظ آتينا وجاء، وهنا قال وأنزل الفرقان، جاء بلفظ الإنزال. فلهذا شاء بينهم أن القرآن والفرقان والبرهان يحصل بالعلم والبيان كما حصل بالقرآن، ويحصل بالنصر والتمييز بين أهل الحق والباطل، بأن ينجي هؤلاء وينصرهم ويعذب هؤلاء، فيكون قد فرق بين الطائفتين كما يفرق المفرق بين أولياء الله وأعدائه بالإحسان إلى هؤلاء وعقوبة هؤلاء. وهذا كقوله في القرآن في قوله: إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان.
Ci gaba, baka gama ba. قال الوالبي.
قال الوابلي عن ابن عباس: يوم الفرقان يوم بدر، فرق الله فيه بين الحق والباطل. قال ابن أبي حاتم: وروي عن مجاهد ومقسم وعبد الله بن عبد الله
وعبيد الله.
نعم.
عبيد.
نعم. وعبيد الله بن عبد الله الضحاك وقتادة.
والضحاك.
نعم. والضحاك وقتادة ومقاتل بن حيان نحو ذلك، وبذلك فسر أكثرهم إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، كما في قوله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، أي من كل ما ضاق على الناس. قال الوابلي عن ابن عباس في قوله: إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، أي مخرجا. قال ابن أبي حاتم: وروي عن مجاهد وعكرمة وضحاك وقتادة والسدي ومقاتل بن حيان كذلك، غير أن مجاهدا قال: مخرجا في الدنيا والآخرة. وروي عن الضحاك عن ابن عباس قال: نصرا. قال في آخر قول ابن عباس والسدي: نجاة.
نعم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 25 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1443, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 11 miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah. Wannan shine darasi na nawa? Darasinmu na 16 cikin wannan littafi, inda malam yake bayanin ma'anar Al-Furqan, menene kalmar Al-Furqan take nufi. To cikin wannan bayani yake kawo ayoyi na Alkur'ani waɗanda suka ƙunshi batu akan Al-Furqan. Daga ciki akwai ayat Suratul Anfal: in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan. To in kun kasance kun yi imani da Allah da abin da muka saukar wa bawanmu Yawmal furqan, ranar al-furqan, ranar rarrabewa. Al-furqan a cikin wannan aya ce yana nufin rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ko kuma nasara da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan abokan gabansa, da zai zo ya sake kawo wannan aya a cikin can gaba. Sannan da faɗar Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ta hakika wani haske ya zo muku daga Allah da kuma wani littafi mabayyani. Qila an-nuru huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa qila huwa al-islam. Ce an-nuru ana nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma wasu suka ce ana nufin musulunci. Sannan da faɗar Allah subhanahu wata'ala da ya ce qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Hakika wata hujja ta zo muku daga Ubangijinku kuma muka saukar muku da wani haske mabayyani. Qila al-burhanu huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama. Wasu cikin malamai suka ce al-burhan, hujja da ake nufi a nan, ana nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa qila huwa al-hujjatu wad-dalil. Wasu suka ce ana nufin hujja da dalili, wato abin da ya zama hujja akan mutane ta hanyar bayanin gaskiya da kuma bayanin ƙarya, bayanin da yake bayyana gaskiya da kuma wanda yake bayyana ƙarya, wa dalil, da dalili da yake fito da gaskiya gaskiya ce da kuma ƙarya ƙarya ce. Wa qila alqur'anu wal hujja. Wasu suka ce alqur'ani ake nufi da hujja, alburhan ana nufin alqur'ani, ana nufin hujja. Shine malam ya ce wa dalilu yatanawalu al-ayat allati bu'itha biha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce dalili ya ƙunshi ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aiko shi da su. Wannan ayar ke cikin Suratul Nisa'i, malamai sun yi magana akan waɗannan lafuzza guda biyu da suka zo a cikinta: qad ja'akum burhanun, sannan wa anzalna ilaykum nuran mubina. Me ake nufi da al-burhan, me kuma ake nufi da an-nur a cikin ita wannan ayar? Da yawa daga cikin malaman tafsiri, mafi yawancinsu sun ce al-burhan, al-hujja a nan ana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine mafi yawancin abin da malamai suka ambata. Shine maganar da Al-Baghawi ya kawo ya jingina wa mafi yawancin malamai, malaman tafsiri, cewa suna nufin, ana nufin al-burhan ana nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka nan Abu Hayyan cikin tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit ya jingina wannan zuwa ga mafi yawancin malaman tafsiri cewa sun fassara al-burhan da cewa ma'aiki ake nufi. Qad ja'akum burhanun min rabbikum, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda hujja ne akan ku ya zo muku daga Ubangijinku. An kirawo shi hujja, an kirawo shi burhan, li'anna minhu al-burhan, domin shi ya taho da hujjar. Annabi shi ya zo da hujja wacce ta bayyana gaskiya ta kuma yi bayanin ƙarya, ta bayyana gaskiya ga gaskiya, ƙarya kuma ga yadda take. Saboda haka shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wannan aka kirawo shi da al-burhan, saboda shi ne ya taho daga Allah subhanahu wataala da wannan hujja. Wannan kuma an rawaito shi daga Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, ɗaya daga cikin magabata, shi ma haka ya fassara al-burhan. Wasu daga cikin malamai sun ce al-burhan ana nufin hujjar kanta. Qad ja'akum burhanun min rabbikum ana nufin hujja ta zo muku daga Ubangijinku. Amma hujja a nan ba kowace irin hujja ba, ana nufin hujjar da take karara, hujjar da take a fili, wacce take raba gaddama. To wannan hujja raba gaddama ta zo muku daga Ubangijinku, hujja ta fili ta karara. Yace saboda haka duk inda galibi abin da ake nufi kenan da alhujja a cikin Alkur'ani, ana nufin hujja ta sarari, hujja ta fili, hujja da take raba gaddama. Domin kalmar hujja suna ta tara, sai ce ya kawo hujja, amma an ka duba sai ga duk shirme ne, Babu wani abu na hujja a ciki. Daga shiriri ta ce, wata shubuha ce, wani soki burutsu ne, molanka, amma zai kira shi hujja. An kawo hujjoji masu ƙarfi, amma sai ga babu wani abu da zai kama kanka. Kama Alƙur'ani ya ce hujja, yana nufin wani abin da yake ƙarara a fili, raba gaddama, wanda sai dai mutum kawai ya ƙyanƙyasa ƙasa ya ce ba zai yarda ba, ba wai don hujjar ba ta hujjantu ba, hujjar ta samu ta zauna sosai. A nan dala'ilin nubuwa za su shiga. Dala'ilin nubuwa, wato dalilai da suke tabbatar da gaskiyar annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne mu'ujizozin da Allah subhanahu wataala ya bashi tun daga shi kansa Alƙur'ani, wanda Allah ya saukar masa da ba a taɓa saukarwa wani annabi irinsa ba. Annabawan da aka yi tun daga kan manzo na farko Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa Annabi Isa alaihi salam, ba a taɓa saukarwa da wani annabi daga cikin annabawan Allah littafi kamar Alƙur'ani ba. Yana ɗauke da mu'ujizozi ta fuskoki daban-daban. Yana ɗauke da mu'ujiza ta fuskar bayanan da yake ɗauke da su na gaskiya, wanda kokonto baya zuwa musu ta gabansu ko bayansu. La yatihi batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Yana ɗauke da hujja da mu'ujiza ta fuskar labarurruka da yake bayarwa waɗanda suke na gaskiya tabbatattu, waɗanda suka wakana da waɗanda ba su wakana ba, yake ba da labarin za su wakana kuma su tabbata kamar yadda ya ba da labari. Babu littafin da ainihin ya zo da irin wannan kamar yadda Alƙur'ani ya zo da shi. Yana ɗauke da hujja ta fuskar irin dokoki da ya zo da su, wanda suke tsara rayuwar ɗan adam, suke gyara masa ƙwaƙwalwarsa, suke gyara masa tunaninsa, suke gyara masa mu'amalolinsa da shi kansa karan kansa da kuma waɗanda suke tare da shi, masa bayanin alaƙarsa da halittun da ke kewaye da shi, suke nuna masa yadda zai yi rayuwa mai kyau a nan duniya, kuma suke nuna masa yadda zai haɗu da Allah subhanahu wataala. Babu wani littafin da ya zo da irin waɗannan bayanai da irin waɗannan dokoki kamar yadda Alƙur'ani ya zo da shi. Saboda haka Alƙur'ani dalili ne cikakke da yake tuna cewa maganar Allah ce, kuma Allah subhanahu wataala ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko masa da wannan maganar, wanda yake tabbatar da cewa shi manzo ne daga Allah da gaske, ba ƙaryar manzanci yayi ba. Qur'ani yana kunshe da wato abin da mu'jiza ta fuskar dokoki da ya zo da su. Dukkan wata doka da Allah subhanahu wataala ya zo da ita ta zamantakewar ɗan adam, in ba ta Qur'ani ba, kowace iri ce za a zo da ita, to sai an ga cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sai dai ka ga al'amura suna ta ƙara rikirkicewa, suna lalacewa. Ba abin da ya jefa ɗan adam a cikin halin da yake ciki sai jingina Alƙur'ani da ya da dokokin sauri guda, ce shi zai tsara wa kansa dokokin da zai rayu a kansu. Saboda haka yau a yi nan, gobe a zo a yi amendment, gobe a zo a yi haka, za a yi ta amendment ɗin constitution, a yi ta sake dokoki, a saka, a gyara, a cire, a mayar. Kuma duk sanda aka yi sai a riƙa gano wasu ɓarakoki ta wasu wurare da ɗan adam ne zai tsara. Babu yadda za a yi abin da yake ba daga Allah ba kuma a same shi yadda ake son shi. Law kana min indi ghairi Allah lawajaduhu fihi ikhtilafan kathira. Wannan sifa ce ta wani tsarin da zai zo ba daga Allah ba, sai ka same shi da ikhtilafan kathira, ka same shi da tubka da walwala. Shi yasa za ga a kotu a yi ta tafka muhawara akan doka, kowa da irin fasarar da yake mata. In yau wanda ya ci nasara a kai, gobe kuma wani in ya zo ba zai ci nasara ba, kuma duk abu ɗaya ne. Saboda wanda ya fi iya magana ce doki mai baki shi fi gudu. Saboda wanda ya fi iya kalallame alkali da abin nan, ƙarshe a ce ya yi nasara, ko wanda ya da ɗaurin gindi. To wannan duk hujjoji ne da suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake, banda al-ayat al-madiyya al-hissiyya da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kafiran da suka yi zamani da shi da musulman da suka yi zamani da shi suka gansu ƙarara, mu kuma aka ruwaito mana su ta hanyoyin da muka tabbatar da cewa sun faru. Wasu Alƙur'ani ya ba mu labari, kamar abin da ya shafi inshiqaqul qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Kafirai sun ga wannan, musulmi sun ga wannan, sun ga sanda wata ya tsage gida biyu. Mu ba mu gani ba, amma Alƙur'ani ya ba mu labari, sun haka mun yadda, mun gaskata kamar mun gani, fiye da ma mun gani. Dan idan mu zai iya gaya mana ba gaskiya ba, amma abin da Alƙur'ani ya zo da shi gaskiya ne ta kowane ɓangare. Saboda haka kamar Isra'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tafiyar dare zuwa min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Saboda haka a cikin dare aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama Gangar jikinsa da ruhinsa. Aka yi Isra'i, tafiyar dare da shi zuwa Baitul Maqdis, wanda tafiya ce da take ake kwashe wajen wata guda ana yin ta kafin aje, amma ya yi ta a cikin dare, ya je ya dawo, ya waye gari a cikin garin Makka. Alkur'ani ya ba mu wannan labari. Waɗanda suke nan sun san da Annabi sallallahu alaihi wasallam da labari, suka tsare, suka yi masa tambayoyi. An san dai bai taɓa bin wannan tafiyar ba. Aka kuma yi masa tambayoyi, kuma duk ya ba da labarin abubuwan da ya gamu da su a hanya. Kuma da matafiya suka zo aka tambaye, suka ce ƙwarai da gaske haka abin ya faru a wannan tafiya tamu. Sauraka Alqur'ani ya zantar da mu: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Da wannan shine dalilin yin tafiyar. Wato yin tafiyar ba a yi ta ba illa linuriyahu min ayatina, ba wai ita tafiyar ce buƙatar ba, dan a nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam min ayatina. Idan wani ya ce yau yayi wata tafiya shi ma irin wannan, da yau za a samu wani ya yi tafiya ko ala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin, wa kana qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kaga wannan tafiya ce a miƙiyasinka na ɗan adam ta fi sauri ma akan wacce aka yi ta cikin dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi masa Isra'i daga Makka zuwa al-Masjid al-Aqsa a cikin dare, aka je da shi cikin dare, aka da shi. Wataƙila an yi awa 1, wataƙila an yi awa 2, wataƙila 3. Almuhim dai a daren ya tafi, a daren ya dawo, a nan ya waye gari asuba ta yi masa. Wannan kuma alladhi indahu ilmun min alkitab qala ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kaga a sauri wanne yafi? Amma shin an bashi wani abu da aka irin wanda aka ba Annabi kenan? Saboda me? Ta ina ayat cewa ta linuriyahu min ayati, shi wannan abin da ya gani kenan ba bai gani ba. Saboda tafiyar ba ita ce kawai ba, ayar da Allah ya nuna masa. Saboda haka shi wannan koda ya yi irin wannan tafiyar da tafi wannan sauri, amma bai ga ayoyin Allah da Annabi ya gani ba. Saboda haka bai yi irin ta Annabi ba. Dan kada wani ya zo ce ga wani yayi a tafiyar da Annabi bai yi ba. Saboda haka dan a cikin bayanai waɗanda suka ji zaka ce wani malami ne da Allah ya bashi sanin al-ismul a'zam, shi yayi wannan tafiyar. To koda hakan ne, shi malamin ne, to amma bai yi ta linuriyahu min ayatina. To waɗannan duka dalilai ne da suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, banda wasu abubuwa da Annabi ta sabai suka riƙa gani na takthirut ta'am, abinci mai yawa ya dawo kaɗan, afuwan, abinci kaɗan ya dawo mai yawa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, kamar ruwa ɗan kaɗan wanda ba zai ishi mutum ɗaya ba ma ya sha ya ƙoshi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya sa hannunsa ko ya addu'a, wannan ruwan ya ishi mutane ɗaruruwa su sha, su sha da dabbobinsu, su bar shi a nan, su cika salkunansu da sauransu. To duk waɗannan al'ayat ne waɗanda sun sha bamban da abin da ake ba ɗaiɗaikun mutane. Aljanu, mutane suna amfani da aljanu wajen su kawo musu abinci, sato musu abin sha. Amma bambancin wannan, shi wancan da aka kawo maka babu shi a gabanka, aka je aka kawo maka. Ina yi wa su sato, suna yi wa kuma su samo shi daga ta hanyar da ba satar ba. Amma shi wannan yana nan a gabanka, kaɗan ne ya zama mai yawa. Wanne ya fi zama aya? Wannan ne aya. Saboda haka na wanda misali mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, anna kaza qalat huwa min indillah, kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa, qala ya Maryam anna laki hadha, qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Maryam ba annabiya bace, ummuhu kanat siddiqa, siddiqa ce ba nabiyya bace. Gashi tana samun abincin da babu shi a lokacin a garinsu, amma daga wani guri ake kamata, ba wani abinci ba ne a nan ya samu canji ko ta fuskar yawa ko ta fuskar kamanni. A'a, zuwa aka mata shi daga gurin da ake samu. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam abincin ne gashi dan kaɗan ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a yayi yawan da zai ishi mutane har su ci su bashi. Da wannan da wannan ne fi zama mu'jiza?
Wanda ita ce ayar. Shi yasa ayatul anbiya khassa lil anbiya. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya ta bayani a cikin Kitabun Nubuwat, cewa ita ayar annabawa, banda annabawa babu masu irin tarayya da su a cikin wannan ayar, sabanin wani abu wanda ba wannan ba. Shi yasa za ka samu yanzu kamar abinci a kawo maka shi lokacin da babu shi a gabanka, ko bokaye suna amfani da aljanu suna yin wannan. Alhallaj ya kware wajen wannan, yana daga cikin abin da ya ruɗu wasu mutane da shi har ya kai yana da awar allantaka, saboda ya shiga ya zauna a Indiya, ya haɗu da matsafan Indiya, ya koyi tsafi iri-iri. Saboda haka yana cikin garinsa zai daga hannu sai ga nan da nan sai a ga abincin da babu shi a garin, ko kayan marmarin da babu irinsu, iskokai sun kawo masa shi. To duk sai riƙa cewa waɗannan karamomi ne, karama ce. A shahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi addala'il waɗanda suke tabbatar da abin nan annabcinsa. To duk wannan suna shiga cikin burhan. Ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Sau haka wasu suka fassara shi da hujja, kamar Mujahid ibn Jabr ya fassara shi da hujja, As-Suddi, Ismail As-Suddi ya fassara shi da hujja, Burhan ya fassara ta da hujja, kamar yadda yake cikin tafsiri Ibn Abi Hatim na 4 shafi na 1125. Qatada ya fassara ja'akum burhanun min rabbikum, ya ce bayyinatun min rabbikum, shi ba daidai yake da hujjatun min rabbikum, hujja bayyananniya. Shi yasa Ibn Atiya alaihi rahmatullah a tafsirin sa Al-Muharrar al-Wajiz na 2 shafi na 141 yake cewa al-hujjatu an-nayyiratu al-wadihatu allati tu'ti al-yaqin at-tamma. Burhanun min rabbikum ana nufin hujja mai haske bayyananniya wacce take bayar da yaƙini, wato take sawa ka sakankance ka tabbata cewa haka abin yake. Yace ma'anar ja'akum burhanun min rabbikum ana nufin manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo muqtarinun, ja'akum burhanun muqtarinan bi Muhammadin, ja'akum muqtarinan bi Muhammadin burhanun min Allah, wato wata hujja daga Allah ta zo tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wacce take nuna ala sihhati ma yad'ukum ilayhi wa fasadi ma antum alaihi min an-nihal. Hujjar da take bayyana gaskiyar abin da annabi ke kiran ku zuwa gare shi da kuma barnar abin da kuke kai na wasu addinai da suka saba masa. Haka nan Ibnu Kafir ya fassara burhanun shi ma da cewa ana nufin ad-dalilul qati'u lil uzri, annabi ya zo da dalilin da yake yanke hanzari, wal hujjatul muzilatu lishubha, ya zo da hujja da take kawar da kowace shubha. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi domin ya yanke hanzari daga dukkan wani wanda zai saƙon annabi zai je masa kuma ya ƙin imani da shi. Wannan an yanke masa hanzari, ba shi da kuma wani abin da zai kafa wa Allah hujja da shi. Da manzo ya zo masa kuma ya zo masa da hujja mai bayyana, ya rusulan mubashirin wa munzirin liyalla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Zanto mutane ba su da kuma abin da za su kawo Allah hujja da shi. Laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadilla wa nakhza. Saboda haka su zo kuna gaya wa Allah subhanahu wataala cewa ina da me hana ma ba aiko mana wani manzo ba wanda zai sa in ya zo da hujja mu bi shi kafin mu ɓace ko mu taɓe. To Allah ya aiko da manzanninsa waɗanda suka yanke wa kowa hujja. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da hujjar da tafi kowace zama bayyana, ya ce zo da Alƙur'ani. Sauran annabawa hujjar su ta yi aiki zuwa wani lokaci kafin a gurɓata hujjar. Annabi at-Taura kafin a gurɓata ta, Injila kafin a gurɓata ta. Bayan an gurɓata ta baka da abin da zaka iya riƙewa a matsayin hujja ce da za ta kawo maka da shubha, za ta saman maka da yaƙini. Amma Alƙur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, babu ta inda barna za ta zo masa. Littafi ne uhkimat ayatuhu thumma fussilat, ayoyinsa an kyautata su sannan kuma an fito da su an yi bayanin su daki daki. Saboda haka ya yanke wa kowa hujja.
Babu wata hujja da za ta zo bayan wannan. To Ibnu Kathir haka ya fassara burhanun min rabbikum, cewa qad ja'akum burhanun min rabbikum, ya ku mutane, haƙiƙa hujja ta zo muku daga ubangijinku. Al-Baydawi tafsirin sa Asrarut Tanzil, shafi abin juz'i na biyu, shafi na 112, ya fassara al-burhan da al-mu'jizat, cewa mu'jizozi. Aka ce mu'jiza, farkon mu'jiza za ta shiga ita ce alqur'ani, ita ce mafi girmar mu'jizar da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da babu kamarta. Ita ce mu'jizar da za ta dore, za ta dore har zuwa tashi alkiyama. Sauran mu'jizozi kafirai na yanzu ba su gansu ba, saboda haka za su iya karyata su, amma alqur'ani yana gaban su. Kuma a wannan ƙalubale da Allah yi na a zo a kawo kwatankwacinsa har yanzu yana nan. In aka ce kwatankwacinsa, ba wai ana nufin dole ya yi larabci ba, a'a, ya zo da irin abin da fuskokin mu'jiza da alkur'ani ya zo da shi, wanda na yi muku bayanin kaɗan daga ciki. Ko da al'ijazu tashri'i kawai, dokoki da alkur'ani ya kafa wa ɗan adam yadda zai rayu, a zo da wani kundi da yake ɗauke da dokoki irin waɗannan, babu su, babu, ba za a samu ba kuma. Saboda haka wannan ƙalubale ba wai ya taƙaita ne da larabawa kawai ba. Don wani zai ce to ai dan mu ba larabawa ba ne, da mu an ga me za mu yi akan wannan. Ƙila wani ce ai da mu larabawa ne da mun kawo, ba saboda mu ba larabawa ba ne. Ce ai ba ta fuskar fasaharsa kawai da zubinsa kaɗai ba, ta fuskar abin da ma ya zo da shi, content ɗinsa shi kansa. Ka dubi abubuwan da ya zo da su na wa'azi, na shiryarwa, na faɗakarwa, na yadda alƙur'ani yake magana da hankali, yake magana da zuciya a lokaci guda, ya magana da hankali, ya magana da zuciya, yadda ya zo da buƙatun ƙwaƙwalwa, ruhi, da buƙatun gangan jiki. Babu wani littafi da ya zo da waɗannan abubuwa. Saboda haka kai in kana da wani littafi wanda yake irin wannan, ko za ka iya tsara wani littafin da zai ƙunshi wannan, to ka tsara magani. Babu wannan. Saboda haka ko da an fassara alƙur'ani kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, ko da an tarjama alƙur'ani zuwa ga wani yare, to mu'jizan nan tashi da ƙalubalen nan nashi yana nan. Kakka ɗauka in an fassara shi ya koma hauzahul bayan shikenan kuma babu mu'jizar dai tana nan. Domin abin da za a nakalto na ma'anoninsa ɗin, a ce wannan aya ga abin da take cewa, wannan aya ga abin da take cewa, to wannan abin da take cewa a kawo wani abu irinsa ba za a iya ba. Saboda ka mu'jizar tana nan, mu'jizar tana nan. Saboda ka a ɗauka mu'jizar kawai ta zubin larabci ne, ta zubin larabci ne, da har aka samu wasu a baya can suka riƙa cewa ai shi kansa larabcin ba wai dan ba za su iya kawo irinsa ba ne, a'a, kawar da su Allah ya yi daga kawo irinsa. Suna yake cewa sarafa, yani sarafahumullah, Allah ya kawar da su ne, ya hana su iko, amma da an sai kan musu linzami za su iya. To kaga wannan ita ma magana ce mara kyau da a baya can malamai suka yi ta abin nan, suka yi ta rushe ta. Baidawi yake cewa al-burhan ana nufi a mu'jiza. In ya ce mu'jizat, alqur'ani ya shiga ciki. An-nur kuma ya ce ana nufin alqur'ani. Wannan wajen fassara an-nur da alqur'ani, wannan galibi abin da duk malamai suke faɗa kenan. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, mun saukar muku da tunda ja'akum burhanun min rabbikum, zai zama nuran mubina shine alqur'ani kamar yadda Allah ya sifanta shi a wurare daban-daban. Saboda ka fassara burhan da alquran, sana fassara nur da alquran, zai zama akwai kwangwabakon baya, akwai maimai a ciki. Sa'idi a cikin tafsirinsa shi qad ja'akum burhanun min rabbikum, ya ce ana nufin hujajun qati'a ala alhaqqi tubayyinuhu wa tuwaddihuhu wa tubayyinu diddahu. Kusan dai maganganun da malamai suka yi ne ya sake maimaita su, ya hada su guri guda, ya ce hujjoji waɗanda suke masu yanke shakku, masu bayanin gaskiya su kuma bayyana kishiyar gaskiya, hujjojin da suke bayyana gaskiya kuma su bayyana kishiyarta domin a gane wannan gaskiya ne, wannan kuma gaskiya ba ne. Yace wa hadha yashmalu ad-dala'il al-adillah al-aqliyyah wan-naqliyyah, wannan ya ƙunshi dalilai na hankali, Da Allah subhanahu wataala yake yi na jan hankali zuwa ga sama da ƙasa da abin da yake da yabi da yake kewaye da afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Wannan duka ayat ne waɗanda suke al-aqliya, wanda tunani ne dan adam zai yi. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard wa ma khalaqa Allahu min shay. Saboda haka waɗannan duka hujjoji ne da hankali ne zai yi nazari a kansu. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa ma khalaqa Allahu min shay. Saboda haka waɗannan akwai kuma al-ayatul an-naqliya, waɗanda su kuma bayanai ne da alqur'ani ya zo da su, labarai ne da alqur'ani ya zo da su, musamman abin da ya shafi ya wato abubuwan da suka riga suka wuce ko abin da za su zo nan gaba, abubuwan da suka shafi alkiyama da abin da zai biyo abin nan zai biyo baya ko zai faru a cikinta. Ya shafi al-ayat, ya al-burhan, ya shafi al-adilla al-ufuqiyya, su ne wanda zaka gani a sararin sama, ko kuma an-nafsiyya, shine wanda zaka gani a tare da kai a halittarka. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Allah ce da sannu ba da jimawa ba za mu nuna musu ayoyinmu fil afaqi, a sararin samaniya, abubuwan da za su yi ta gani na ayoyi na ikon Allah, wa fi anfusihim, da karan kansu, su karan kansu a halittarsu za su yi ta ga abubuwa na ban mamaki, za su jima ba su iya gano haƙiƙaninsu ba, ba su iya gano fassararsu ba, sai dai su ce haka abin yake faruwa, amma me yasa yake faruwa haka baya fa akasinsa baya faruwa, ba za su iya gaya maka ba. Zai nuna maka wata aya ce Ubangiji ya ajiye maka a ciki. Ana Allah ce min rabbikum, qad ja'akum burhanun min rabbikum, min rabbikum, dan a nuna maka darajar wannan hujja. Hujja ce da ta zo daga Allah, daga Ubangijinku. A nuna maka girmansa, a nuna maka amfaninsa gare ka, domin ya zanto wanda ya saukar da wannan hujja shine ar-rabbu, shine mai tarbiyar ku, shi ya same ku daga babu, yayi muku abinda duk yayi muku na kyautatawa. To lalle abinda zai kawo muku na hujja wani abu ne mai amfani gare ku. Saboda haka wannan zai sa ku rungumi abin hannu biyu kuma ku bawa abin kulawa. To wannan shine fassarar da malamai suka qad ja'akum burhanun min rabbikum da kuma munuran mubina. Wannan babu saɓani cewa ana nufin alqur'ani. Malai ce lakinnahu huna jaa bi lafzi ayat ataina. Ina yake nufi da huna? Yana nufin maganar Annabi Musa alayhi salam, laqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikra lil muttaqin. Anan aka yi amfani da kalmar ataina, wato mun bawa, mun bawa. Sannan kuma a cikin suratul ma'ida aka yi amfani da ja'akum, ko kuma a cikin suratul ma'ida qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haka nan anan ma aka ce qad ja'akum burhanun min rabbikum. Wa huna qala wa anzala al-furqan. Amma a waccan ayar da ita yake magana akan ta, in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abd, afwan, wa anzala al-furqan, Allah la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Anan sai aka ce wa anzala al-furqan. A can aka yi maganar ja'a bin ataina wajen maganar Annabi Musa alayhi salam, laqad ataina Musa, ko kuma qad ja'akum burhanun min rabbikum. Amma a wannan ayar da ita yake magana sai cewa anzala al-furqan, su ja'a bi lafzil inzal, ya zo da lafazin saukarwa, wa anzala al-furqan. Sai ce fali hadha sha'a bainahum, shi yasa ya wato yaɗu a tsakanin malamai annal furqana wal burhana yahsulu bil ilmi wal bayan kama hasala bil qur'an. Wato al burhan, al furqan da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi ko ya bayar da shi, al furqan abinda zaka rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, da kuma al burhan hujjar da za ta yanke maka hanzari, za ta tabbatar maka da gaskiya, ta bayyana maka ƙarya. Wannan malamai suka ce yahsulu bil ilmi wal bayan, zai samu ne ta hanyar ilimi, ta hanyar bayani. Ta hanyar ilimi ne zaka samu al furqan, ta hanyar ilimi ne zaka samu al burhan, kama hasala bil qur'an, kamar yadda yake samuwa ta hanyar alqur'ani.
A hanyar Alqur'ani zaka samu burhan, ta hanyar Alqur'ani zaka samu alfurqan. Wa yahsulu bin nazari wat tamyiz bayna ahlika. Kaga in ya zanto ta hanyar ilimi da bayani, wanda ilimin nan da bayani da zai nuna maka gaskiya, ya nuna maka ƙarya, ka fahimci gaskiya, ka fahimci ƙarya. In ya zama ta hanyar ilimi ne, to kaga wannan yana nuna cewa ta hanyar Alƙur'ani ne. Ta hanyar Alƙur'ani kuma ta hanyar saukarwa ne, tunda Alƙur'ani saukar da shi akai. Kaga za a cewa anzalal furqan, tunda sai da aka saukar da Alƙur'anin ka karanta, sannan ka samu ilimin da ka iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda kaga ashe ilimin da ka samu na bambance tsakanin ƙarya da gaskiya saukakke ne daga sama, tunda ka same shi ta hanyar abin da yake saukakke. Shine abin da wannan kalmar anzala din take nufi. Wato ko da ka fassara al-furqan ba da Alqur'ani ba, ƙarshe fassara za ta koma zuwa ga Alqur'ani, domin abin da ka samu wanda zai iya nuna maka ka iya tantance, zai iya baka dama ka iya tantance tsakanin ƙarya da gaskiya, ka same shi ne ta hanyar Alqur'ani. Alqur'ani kuma saukakke ne. Haka nan wa yahsulu bin nazari wat tamyiz bayna ahli al-haqq wal batil. Sannan al-furqan ɗin nan zai iya samuwa ta hanyar bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin masu ƙarya da masu gaskiya da maƙaryata. Bi an yunajji ha'ula'i wa yansuru ha'ula, ta hanyar aga Allah subhanahu wataala ya kuɓutar, ya tserar da waɗannan, ya kuma halaka waɗannan. Wa yansuruhum, aga yadda Allah zai tserar da waɗannan ya ba su nasara, wa yu'azzibu ha'ula'i, waɗannan kuma ya musu azaba. Fa yakunu qad farraqa bayna at-ta'ifatayn, sai ya zanto Allah ya rarrabe tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, tsakanin jama'u guda biyu, jama'ar da suke bin gaskiya Allah ya tserar da su yayin da wata azaba ta sauka, ya ba su nasara akan abokan gabansu. Su kuma waɗancan da suka gaskiya suka rungumi ƙarya, Allah ya azabta su, Allah ya halaka su. Daga nan sai a fahimci cewa to Allah yana tare da waɗannan, ba tare da waɗannan. A fahimci cewa waɗannan su ne masu gaskiya, waɗannan su ne maƙaryata. Kaga al-furqan ya samu. Kama yufarriqu al-mufarriqu bayna awliya'illahi wa a'da'ihi bil ihsan ila haula wa uqubati haula, kamar yadda mai bambancewa yake iya bambancewa tsakanin waliyan Allah da maƙiyan Allah, waliyan Allah da maƙiyan Allah, ta hanyar a kyautata waliyan Allah ya kuma saukar da uquba akan maƙiyan Allah, sai ya gane cewa waɗannan su waliyan Allah ne, waɗannan maƙiyan Allah ne. Wa hakaza ka qawlihi fil qur'ani in kuntum amantum billah. To wannan shine ma'anar kalmar anzala. Me yasa kalmar anzala ta zo? Dan an nuna maka zai iya ɗaukan ma'ana biyu. Zai ɗaukan tunda kalmar anzala, kamar yadda Ibnu Ashur yake faɗa, al-inzal, kalmar inzal tana nufin isalu shay'in min uluwin ila suful, a saukar da abu daga sama zuwa ƙasa shine inzal. Saboda ka kaga wa ma anzalna zai iya zama abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne daga sama, kamar Alqur'ani saukar da shi aka yi daga sama. To shine a Ibnu Taymiyya a nan sai ya kawo ayar da take da kwatankwacin wannan ma'anar. Ita ce ayar da take cikin Suratul Anfal: in kuntum amantum billah wama anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Ayar da Allah subhanahu wataala ya maganar ganima, ganimar da ake samu daga yaƙi. Cewa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an. Allah subhanahu wataala ce fa'lamu wa'lamu annama ghanimtum min shay'in, ku sani duk abin da kuka samu na ganima, duk abin da kuka samu na ganima, fa anna lillahi khumsahu, to 1/5 na abin da kuka samu na Allah ne. Fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul, 1/5 na Allah da manzansa ne, na Allah ne, sannan manzansa kuma shine zai raba, zai sarrafa shi, ya ba ma wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Haka lillahi yana nufin malullahi ne, walin rasuli kuma yana nufin annabi shine mai kasawa. Sannan sauran kuma da za a bawa wali zal qurba wal yatama, duk a wannan khumusin ne dai kashi ɗaya na bisa biyar. Sauran kashi huɗu Bisa biyar su kuma na mayaka ne, su kuma za a raba musu kowa gwargwadon yadda aka ga ya cancanta. To shine Allah ce in kuntum amantum billah, wannan hukunci ku karɓe shi ku miƙa wuya, in kuntum amantum billah, in dai kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukar wa bawanmu yawmal furqan, ranar rarrabewa, ranar raba gaddama, yawmal taqal jam'an, ranar da ƙungiyoyi biyu suka haɗu, ƙungiyar musulmi da ƙungiyar kafirai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To yake Ibnu Taymiya yake cewa wannan ayar a ciki Allah subhanahu wataala ya nuna cewa al-furqan saukar da shi yayi. Sai ce wa anzala al-furqan a waccan aya cikin suratul Ali Imran, nan kuma ya ce wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan. To shine ya ce al-furqan a nan ana nufin bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ibnu Ashur yake cewa a nan ya zai yiwu yawmal furqan a nan ana nufin wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan, yana nufin abin da aka saukar masa na wahayi, wahayin da Allah subhanahu wataala ya saukar wa bawan, ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdina a nan ana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wahayin da ya masa a lokacin yaƙin Badar. Ita ce yas'alunaka 'anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Aya suna tambaye ka kuɗin ganiman nan ya za'i da su, ce ganima lillahi war rasul, Allah ne da manzansa, sai kuma su jira su ji yadda Allah zai ce a kasa. To shine aka saukar da kuma waccan ayar. Saboda haka abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yasalunaka anil anfal. To in kun yi imani da wannan, to ga ya san yake. An fahimta? Saboda haka kaga al-inzal ana nufin wahayin da Allah subhanahu wataala, ma anzalna ala abdina ana nufin wahayin da Allah subhanahu wataala yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Badar. Zai iya yiwa kuma wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan, yana yiwa ya zanto mu'jizar da Allah subhanahu wataala ya saukar masa a yaƙin Badar. A yaƙin Badar Allah subhanahu wataala ya saukar masa da mu'jizar mala'iku da suka zo suka taya musulmi yaƙi a wannan istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almala'ikati murdifin. Allah subhanahu wataala ya aiko da mala'iku waɗanda suka taya mu'minai yaƙi. Zai iya yi wa ruwan da ya saukar musu, idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunzilu 'alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi. To tayi wannan ruwan wanda a lokacin sahabbai sun tsoro ya shige su, ga mayaƙan abin abokan gaba mayaka da yawa abin nan da makamai da miyagun makamai a hannunsu, su kuma ga su ba yawa, waɗancan sun ninka su uku, ba su da yawa, kuma sannan ba isassun makamai tare da su. To a wannan lokacin dan Allah subhanahu wataala ya kwantar musu da hankali sai ya saukar da ruwan sama, har ma wasu suka riƙa gyangyaɗi. Ƙarewar kwanciyar hankali ka yi gyangyaɗi, ƙarewar cewa hankalinka a kwance yake, ba razani ba tsoro. Wanda yake cikin tsoro ba zai gyangyaɗi ba. Amma ana fagen yaƙi ga abokan gaba amma kuna gyangyaɗi, alamar hankalinku ya kwanta. To duk wannan mu'jiza ce, duk wannan wata mu'jiza ce Allah ya saukar da ita a gurin, wacce ta saba wa al'ada. Abinda aka saba wa al'ada wanda yake cikin wannan yanayi babu maganar bacci, bacci ina zai zo masa? Ba zai zo masa ba. To amma Allah ya saukar da wannan, da ruwan da ya saukar saboda buƙatar musulmi kada ya zanto suna tafiya ko abin nan suna ƙura na rufe su da sauransu. Aka saukar da ruwa yadda ƙasa ta kakkame, za su yi tafiya ba tare da sun tada ƙura ko wani abu ya cutar da su ba. Sannan da tathbitul aqdam da Allah ya musu, tabbatar da digadigansu. Idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kull banan. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya juyar da abun, maimakon su su ji tsoro sai Allah ya jefa tsoron a cikin kafiran, su kuma ya kafe musu digadigansu, ma'ana ya ba su jajircewa da tsayawa kyam babu tsoro. To dole mu'jiza ce da Allah ya saukar da ita a ranar. Don haka wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan zai iya ɗaukan wannan. An fahimta? Zai iya ɗaukan wahayin da Allah ya masa na rabon ganima, yas'alunaka anil anfal.
Zai iya ɗaukan kuma a'a, waɗannan abubuwan da Allah ya saukar a cikin mu'mine waɗanda suke nuna mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Zai yi kuma ana nufin duka. Zai yi ana nufin wahayin wa ma anzalna ala abdina, wahayin da Allah ya masa na yadda za a raba ganima, kuma tana yiwuwa ana nufin, kuma zai yiwu har ila yau ana nufin waɗannan abubuwa duk sun shiga ciki. Alwahidi a cikin tafsirinsa Albasit, juz'i na 10, shafin 153, yake cewa faɗar Allah wa ma anzalna ala abdina, cewar da Allah ya yi da abin da muka saukar wa bawanmu, wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukar wa bawanmu, yace ya'ni almala'ika alladhina nasara bihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawm Badr, fi ma'na qawl az-Zajjaj. Az-Zajjaj mai ma'anar Qur'an, maganarsa tana nuna wa ma anzalna ala abdina, mala'ikun da Allah ya saukar a wannan ranar wanda suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Badar, ya ci nasara shi da musulmi. Wa fi ma'ana qawli Muqatil, a tafsirin Muqatil ibn Hayyan, shi kuma a ma'anar maganar sa ma anzala alaihi min sha'nil ghanimati yawm Badr, abinda Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na al'amarin ganima a ranar Badar, shine fadar Allah yas'alunaka anil anfal, li'annahu qala yuridu in kuntum amantum billah, domin cewa Allah yana cewa in kun yi imani da Allah fa aqirru bi hukmi, to ku yarda da hukunci na. Wa ma anzaltu ala annabi sallallahu alaihi wasallam fil ghanimati yawm al-furqan, da abinda na saukar wa annabi na sallallahu alaihi wasallama na sha'anin ganima a ranar al-furqan. Maganar Zajjaj tana na cikin littafin sa Ma'an al-Qur'an wa i'rabuhu, juz'i na 2, shafi 416. Maganar Muqatil tana na cikin tafsirin Ibn Abi Hatim na 5, shafi na 1706, da Ad-Durr al-Mansur na Suyudi. Yawm al-Furqan anan jumhurin malamai, kusan ma ka ce ijma'in malamai, abin da suka ce yawmal furqan ana nufin yawm Badar, ranar Badar ita aka kira yawmal furqan anan. Ranar 17 ga watan Ramadan ce, ranar Juma'a ce, 17 ga watan Ramadan, shekara ta biyu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ne aka yi yaƙin Badar, musulmi da azumi a bakin suka je suka yi wannan yaƙin. Wannan shine abin da aka ruwaito daga magabata irin su Abdullahi ibn Mas'ud, Ali ibn Abi Talib, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, Abdullahi ibn Abbas da sauransu. Kuma alaihi jamahiru ahli al-maghazi was siyar, kamar yadda Ibn Kathir yake faɗa. Da yawa daga cikin ko mafiya yawancin marubuta yaƙe-yaƙen Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko da marubuta sirarsa na farko duk akan wannan suke cewa yawmal furqan ana nufin ranar Badar, wadda ta kasance 17 ga watan Ramadan. Akwai wani ƙauli wanda yake bara gurbi wanda malamai ba su yi waiwaye shi ba, ya fita daga tsarin abin nan magana ta malamai, shine ƙaulin da aka ruwaito daga Yazid ibn Abi Habib, yace yawmal furqan ana nufin ranar Litinin, domin ita ce ranar da Allah ya haifi aka haifi, domin ita ce ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda Ibn Abi Hatim ya ruwaito wannan na biyar a juz'insa na biyar, 1706. Yana sabuwar hujja ce ta maulidi kuma ce yawmal furqan shi ne ranar Litinin, amma shi cewa ranar Litinin ba 12 ga Rabiul Awwal ba. Ina abin ba wai sai ya danganci, ba wai sai an samu hujja karara ba. Duk yadda aka dan samu yanzu kamar azumin Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin, kaga bai ce ranar Litinin 12 ga Rabiul Awwal ba. Shi abin ya ta'allaka shi da ranar Litinin, azumin sa ranar Litinin, ma'ana sati sati ko sati sati. To sai aka mai da shi 12 ga watan Rabiul Awwal, 12 ga Rabiul Awwal sai zama Asabar ce wata rana, sai zama Lahadi ce, sai zama Litinin ce. Kaga ba wannan bane ke. Shi na Annabi yana da alaka ne da ranar Litinin, ba dai ba kwanan wata ba. Saboda haka ranar Litinin ta kowane sati ranar Litinin ce, ba ta canza ba. Ranar Litinin kowane sati ranar Litinin ce. Yau ɗin nan duk kun yi azumi, ko in ce yawancin kun yi azumi. To in ana maulidi na gaskiya wannan shine. Saboda haka shi sai aka ɗauka abin sai koma kwanan wata.
Da ya koma kwanan wata, sai ya fita daga ranar Litinin da Annabi ke magana, ya ce a ciki aka haife ni, a ciki aka aiko ni. Sai ya tashi daga ranar Litinin, sai koma kawai 12. 12 ɗin nan sai ya zama ranar Asabar ne, sanda Yahudawa suke tafiya abin nan coci, ko ranar Lahadi ne sanda Kirista suke zuwa nasu, ko ranar Talata, ko ranar Laraba, ko ranar Alhamis, zai iya zama kowace irin rana. So kaga tun daga nan zaka fahimci. Sannan kuma sai koma shi shekara, tunda an haɗa shi da Rabiul Awwal. Rabiul Awwal sau ɗaya yake zuwa a shekara. Haka kaga ya tashi daga sati sati ranar Litinin, ya koma shekara shekara Rabiul Awwal, kuma kowace rana. To wannan zai zama hujja za ta yi daidai ka'idar ad-dalil an yutabiq al-madlul. Kace wannan dalili ne, to aga ya tafi daidai da abin da ka kafa dalili a kansa. Kai sun saba, amma kai yanzu abin da kake hujja da shi zai rushe ma wannan ne gaba ɗaya. To shine matsalar shi ita shi ta biɗa, in aka samar da ita sannan aka tafi nemo mata dalili, to fa shan wahala ake ba kaɗan ba. To wannan duk wata rana wani ya ji karatun ma sai ya saci wannan an ce a ashe ma akwai wata magana wacce ta ce yawmal furqan ranar Litinin, kuma a ciki aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Ibnu Kathir alaihi rahmatullah da ya kawo wannan ruwayar, sai yake cewa walam yutaba ala hadha, ba wanda ya goyi bayansa akan wannan, cewa qaulul jumhur muqaddamun alai, maganar jumhur ita ce a bar gabatarwa, wato maganar cewa yawmul furqan ana nufin ranar Badar, 17 ga watan Ramadan, wance ranar Juma'a ce. Al-furqan, Ibnu Abbas yake cewa huwa yawm Badar. Ibnu Abbas ya ce al-furqan ana nufin ranar Badar. Farraqa Allahu bihi bayna al-haqq wal batil. Shine ne ya ce qala al-Walibi an Ibn Abbas yawm al-furqan yawm Badr farraqa Allahu fihi bayna al-haqq wal batil. Al-Walibi shine Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha Salim ibn Mukhariq al-Walibi al-Basri. Al-Waliba sunan kabilar sace, shi kuma mutumin Basra, maula ne da Bani al-Abbas, yana da cikin manya-manyan tabi'ai kuma masana alqur'ani, masana hukunce-hukuncen alqur'ani. Ya rubuta tafsirin Abdullahi dan Abbas. Bai haɗu da Abdullahi dan Abbas ba, amma ya tattara tafsiransa, ya rubuta shi a littafi kundi guda. Har Imamu Ahmad yake cewa kana bi Misra sahifatun wahidatun min at-tafsir qad rawaha Ali ibn Abi Talha min man rahala min talib at-tafsir li tahsilha la yu'addu kathira. Yace a Masar akwai wani littafi guda na tafsiri wanda Ali ibn Abi Talha ya ruwaito shi daga dan Abbas, wato wanda Ali ibn Abi Talha ya ruwaito, yace da a ce mai neman ilimin tafsiri zai yi tattaki. Imam Ahmad yana magana a Bagadaza cikin ƙasar Iraq, ce da mutum mai neman tafsiri ko masu neman tafsiri za su yi tattaki su tafi Masar don su samu wannan, to ba su yi wani abu mai girma ba saboda muhimmancin wannan ɗin. Tsaka bai ga Abdullahi dan Abbas ba, amma abinda ya tattaro shi ne daga abinda almajiran Abdullahi dan Abbas suka rawaito, sai da yursil baya faɗar wasu da su tsakaninsa. Ibn Nasa'i yana cewa la ba'sa bihi. Ya rasu shekara ta 400, afwan, shekara ta 143, shekara ta 143. To shine in yace alwalibi, Ibn Taymiyyah in yace alwalibi yana nufin Ali ibn Abi Talha. In yace alwalibi yana nufin Ali, domin akwai waɗanda suna dangantuwa zuwa ga kabilar Waliba, amma su sun ji daga Abdullahi dan Abbas, kamar Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair walibi ne, dan kabilan ne, amma yana da ruwaya kai tsaye daga Abdullahi dan Abbas, kuma ba a cika kawo a ce alwalibi ana nufin Sa'id ibn Jubair ba. Ba za ka ga wannan a cikin maganganun malamai ba. In suna nufin Sa'id ibn Jubair za su faɗe shi da sunansa, amma ba su ce alwalibi ba. Haka nan akwai Abu Khalid Imran ibn Khalid alwalibi, shi ma yana da ruwaya kai tsaye daga Abdullahi dan Abbas. Haka nan Makhrama ibn Sulaiman alwalibi al-Asadi alwalibi, shi ma haka yana da ruwaya. Amma Ali ibn Abi Talha alwalibi shi bai da sama, bai ji kunne da baki da kunne daga Abdullahi dan Abbas ba, ya ji ne daga almajiran ko abinda almajiran suka tattara. To in Ibn Taymiyyah ce alwalibi, dan yawanci yakan yi haka, To kada hankalinka ya tafi zuwa ga wani ba wannan ba, yana nufin shi wannan din. A wasu gurare ba yana sarraha, wani gurare ce yakan faɗi sunansa ƙarara, ce fa fi tafsir al-mashhur alladhi yuqalu lahu tafsir al-walibi Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas. A'a, wancan tafsirin al-Kalbi ne, Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi an Abi Salih an Abdullah ibn Abbas. To haka silsila ce ta maƙaryata, Tanwir al-Miqbas. Wa qala Ibn Abi Hatim warwiya an Mujahid. Shi wannan kaulin cewa yawm Badr ake nufi da yawmul Furqan, kuma a cikin sa ne Allah ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. To wannan maganar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa ita ce maganar da almajirinsa Mujahid ya faɗa, ita ce maganar da Miqsam shi ma almajirinsa ne ya faɗa, ita ce maganar da Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud al-Hudhali, ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'a na Madina, wanda al-Imam az-Zuhri yake cewa kana bahran min buhur al-ilmi, shakundum ne, teku ne na ilimi. Shi Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba yana daga cikin waɗanda suka wato ci gajiyar ilimin Abdullahi dan Abbas sosai, shi wannan Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba. To shi ma fassara da yawm al-furqan shine yawm Badr, farraqa Allah fihi bayna al-haqq wal batil. Haka nan Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, haka nan Muqatil ibn Hayyan, duka irin abin da suka faɗa kenan. Za mu tsaya anan saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.